Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa mana daga cikin talabishin na Sunna TV. Wannan shiri dai da za mu gabatar a yau, idan Allah Ubangiji ya ba mu dama, shine akan yanayin tambayoyi da muke yawan samu daga wajen masu kallo da sauraronmu. Muka ga ya kamata a yi shiri na musamman domin amsa wannan tambayoyi, wato tambayoyi a cikin shirin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda insha Allahu malamarmu tana tare da mu kamar kullum. Za ta ɗauka, za mu duba a cikin tambayoyin da kuke tura wanda yake da muhimmanci kuma yake da muhimmanci domin wanda masu kallonmu da suke gida za su saurara su ma su ƙara ilimi akan wannan tambaya da aka aiko. To kamar kullum da ni wanda nake gabatar da wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, muna nan tare da malamar mu, Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take zuwa a koyaushe domin gabatar da darussa a cikin wannan fili namu. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare na nan tafe. Kamar yadda na ce, wannan shiri domin amsa tambayoyi ne, domin muna samun tambayoyi billa adadin gare ku masu kallo da sauraro. Muna kuma godiya da sakonnin fatan alkhairi da kuke mana da nuna goyon baya da wannan shiri namu. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abin da zai taimaka wa 'yan uwa musulmat a duk inda suke. Malama, kamar yadda na fara gabatarwa na wannan shiri namu, wato na tambayoyi a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. To, da yawa mun samu tambayoyi na fatan alkhairi gare ki, yadda ake godiya da jinjina da kuma yadda kike ba da lokacinki da gudunmowanki a wannan shiri. Allah Ubangiji ya ƙara ilimi, ya ƙara nisan kwana. Yawa, to tambayarmu na farko, akwai mutum na farko wanda ya turo tambaya ya ce, "Assalamu alaikum malama, tambayan shi anan shine, shin namiji zai iya auren ƙawaye?" To.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha namu mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa.
Masha Allah.
Kamar yadda kika faɗa, tambayoyi za mu ansa a wannan gaba.
Haka.
To, a yayi tambaya game da ko namiji zai iya auren ƙawaye guda biyu. Tabbas namiji zai iya auren ƙawaye guda biyu. Amma ya kamata mu sani, kamar tunda wannan program din muna yi ne kamar Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare da muka ambace shi. To, abin da ya kamata mu sani shine, ai an nuna mana tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam Zaidu ya zauna a matsayinsa na ɗansa, ya zauna da shi tunda ba abu alaƙa na jini. Allah subhanahu wataala ya yi masa umarni bayan ya saki matarsa kuma ya aure ta. Wannan ya kamata mu sani, musulunci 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 ne, addini muke yi kuma muna koyi ne da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da ya kamata mu sani shine, wani lokacin zaki samu ba auren ya kamata suke yi kai tsaye ba, ba auren suke yi kai tsaye ba, zaki samu mutum yana da ƙawaye ne yana bin su domin lalata. Idan aure don Allah zaka yi, halal ne zaka aure ƙawaye. Wani lokacin zaki samu ƙawayen su ne ma suke cewa, don naga auren da aka yi, namiji ya aure ƙawace, mijinta ya rasu, ta ce mijinta ya aure ƙawarta, ƙawarta kud da kud kuma ya aure ta, sun zauna. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ni na ga wanda suka zauna da shi da matarsa, ya ne a gaban matar, ya ne a gaban matar, ba ma ƙawaye ba kenan. Kin ga wannan ya ne a gaban matar, aka bata na shekaran ta 3, ta zauna da su, da ta kai shekara 11 mijin ya nuna yana son ta, aka je aka ɗaura musu aure, ta riƙe ta sai da ta kai shekara 15 zuwa 16 aka kai ta ɗakin ta, kuma a gaban suka tashi. Kuma shine sannan na ga wani aure da aka yi, bana mantawa, shi ma irin wayannan muna faɗa ne saboda mutane su sani cewa ilimi saɓanin hankali. Yawwa, wannan shine ya kamata mu riƙa sani. Yawa, hukunci saɓanin hankali ya kamata mu riƙa sani. Yawa, addini muke yi kuma muna koyi ne da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So idan ya zo maganan aure, dole mata muna da wani abu na kishi da yake damun mu, amma mu sani abinda ba haramun mu ba haram bane, dole mu mai da hankalin mu kan wajen jin tsoron Allah. Wannan gaskiyan al'amari, mu daina sa son rai zuciya, duk da kishi ba ƙarya bane. Wannan ya kamata mu sani. Wannan mutumin bana manta, shi ma ya a gabansa shekaranta 3 ta zauna da shi. To bayan ta zauna da shi kamar shekara 3 suna zaune, sai ta girma da su.
Ta kai shekara 17, 18 a gaban, kinga ta zauna shekara 15 da su kenan. Sai ranar za a tafi aurenta, shi ya karɓa sadaki, shi zai je ya ba da ita. Za su tafi garin su, shi zai je ba da ita, aure da komai. Suna tafiya kawai Allah cikin ikon sai suka yi accident.
Allah.
Suka yi accident, sai matarsa ta rasu. Matarsa ita yarinyar kenan Sai ta rasu.
yarinyar.
Aka tafi, ita kuma tana da 'ya'ya huɗu da shi.
Haka.
Bayan sun tafi garin, sun je garin, sai aka je aka tara su, aka zauna ana ta jimami, hankali ya mummunan tashi. Shi aka zo aka zauna dai, abokanansa suka zauna, malamai suka zauna, 'yan gidan suka zauna, bai ma san me ake yi ba.
Haka.
Sai aka ce to gaskiya kamata kawai tunda matarsa yarinyar ta saba da 'ya'yan, kawai ta maye gurbin 'yan uwan. Aka kira mijin da zai aure ta. Bayan an gama komai, ɗaurin aure za a tafi. Bayan aka zo aka kira shi, sai ya yi kuka mijin har ba baya so. Aka ce a ba kawai ra'ayinsa ake nema ba. Ka je ƙarshe aka yau labarin da nake miki 'ya'yanta shida.
Allahu.
So Allah bayan da bai iya ba cikin al'amarin, ya kamata mu riƙa gane wannan al'amarin Ubangiji ya wuce wannan.
Bayan da baya haka ne.
Idan dai har matan mutum ne, matarsa ne.
Haka.
Wannan shine. Amma ina jan hankalin maza, gaskiyan al'amari mu sani cewa idan har kana da mata a gida, magana kalami yana da daɗi.
Haka.
Idan har ka ga in kawar mata kana so, mu zamanto masu gaskiya, masu riƙon amana.
Haka.
Mu zamanto mu yi abin da za mu fita, ba wanda za mu je ana zargin mu ba, sai ka gama a baya tukuna kai kaman ka cuce ta ko ka yi wani abu, duk da dai ba daɗi.
Haka.
Amma dai mun san aure ne ba haramun ba ne.
Sosai.
Ya kamata mu gyara wannan, kuma ya kamata mu sani saboda haka wannan bawan Allah zai iya auren ƙawaye guda biyu, ba haramun ba ne.
To masha Allah. Sai akwai wani tambaya na biyu wanda aka sake turowa, aka ce Allah malama assalamu alaikum, Allah ya ƙara ilimi.
Amin.
Malama, meye matsayin auren da aka samu shekara da shekaru ana yi ana babu mu'amalar aure, sai dai shi mijin ya biya wa kansa buƙata, amma ita matar ba ta biya wa kanta buƙata, kuma ta yi haƙuri, wanda yanzu haƙurin gaskiya ya gaza mata. Ya dace ta ci gaba da zama da shi ko kuma za ta iya tafiya?
To gaskiya game da mu'amala ya kamata mu sani Allah yana cewa wal hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Allah sai ce walin rijali alaihinna daraja. To duk abin da mazan suke so na kutankwacin kyautata wajen kwanciya, wajen mu'amala da komai da kika sani, wannan ma hakki ne akan mata. Hakki ne akan mata. To don haka tunda hakki ne akan mata, ya kamata zamantakewa, shi yasa muke faɗa kullum wannan program ɗin ne game da mu gudu tare mu tsira tare.
Haka.
Saboda ya kamata ma'aurata su san wani abu, ba wai kawai an auro mata ne kawai an kawo maka saboda kai kawai ka biya bukatan kanka ba, a'a.
Haka.
Duk duniya mu sani cewa akwai abinci a gidansu, akwai sutura a gidansu, akwai kwanciyar hankali a gidansu, akwai komai.
Haka. Haka.
Amma auren shine ragamar da za a zo wajen saduwa da mu'amala na auratayya. To duk duniya in dai ba ta samu kwanciyar hankali wajen mu'amala ba, bata da wani nutsuwa a jikinta, kamar yadda kai ma baka da nutsuwa a jikinka.
Nutsuwa. Haka ne, haka. Haka,
Saboda haka a shawara ne ya kamata, ba wai auren ta ya mutu ba ne, a'a, auren bai mutu ba, ba wani abu ba ne. Amma kuma magana ta sha'awa, idan har yana da matsala ne na ciwo, misali yana saurin inzali ko wani abu, sai a nema magani, sai su zauna. Kuma ya kamata wakilai da waliyai ya kamata su sani cewa hakkin da Allah subhanahu wataala ya dora musu, kamar yadda muke faɗa kullum, idan suna da matsala komawa ne, ko ba rashin kunya ba ne, ba kuma wani abu ba ne, ba ta da inda za ta je ta faɗa irin wayannan matsaloli sai wajen su.
Haka. Sai wajensu. Haka.
So idan ta samu irin wayannan matsaloli, a zauna da su, a taimaka masa wajen neman magani, kuma ba tona masa asiri ta yi ba.
Haka.
Irin wannan neman mafita ne, kuma ba wai laifi ta yi ba don ta faɗa ga matsalan da kuma ta faɗa ne a inda ya kamata ta faɗa.
Haka.
Saboda haka sai a nemo mafita, a nema masa magani.
Haka.
Idan har halittansa ne haka, ta ga za ta iya haƙuri, sai ta zauna ta yi haƙuri. Idan ba za ta iya haƙuri ba, to gaskiya bai zama dole ba, saboda kar ta shiga wani hali.
Haka.
Gaskiya kar ta shiga wani hali, don yanayi ne na rayuwa.
Na rayuwa, haka.
So wannan shine abu na farko dai, a nema masa magani, tunda ana iya correcting irin waɗannan matsaloli.
Haka, Haka.
Domin su akwai su irin innanin nan, misali za a je a yi aure, ki samu gaban al'auran ɗa namiji ɗan ƙanƙani. Mace wata da aka zo ma aka kashe auren ta ce bata ma san wai namiji ya mu'amala da ita ba, sai ya ce ya gama, ta ce ban gane ya gama ba. Su wannan ɗin ma ina jin ba su yi sati 2 ba auren ya mutu.
Auren ya tafi, haka.
An kashe auren ma. An kashe.
Haka.
To mun gani a hukunci ne sabanin hankali. Musulmai ne mu, muna kan ka'ida, babu cuta babu cutarwa a cikin mu'amala.
Ba zai yiwu ba.
Yawwa, ya kamata kuma mu kuma mata ya kamata mu zamanto masu sanin abin da ya dace.
Haka. Haka.
Wani lokacin zaki samu mata suna yawan shaye-shayen magani ne, sai su je su fi ƙarfin mazajen.
Mazajen, haka ne.
Yawwa, mun duba gabas mu duba kudu, sai su je su sha ya fi ƙarfin su, ki zo ki gani kamar miji baya biyan miki buƙata.
Haka. Haka.
So ya kamata ki san wane ne irin mijinki, ya kamata ki san menene abin da ya biyo baya. Kuma wasu mazan kuma ba su iya wasanni ba.
Haka.
In Hajiya Bilki, gaskiya ba su iya wasanni ba. To ba za su yi wasanni yadda ya kamata su dago sha'awan ya mace ba, sai ki ga ana yin kawai abin da aka ga dama, kuma ƙarshe kawai shi kansa ya sani, bai san yanayin macen ba.
Haka. Haka.
To ya kamata mu riƙa fahimtar juna, Kowa ya riƙa ba da kowa hakki don a zauna lafiya, saboda so tarin yawa wayannan su ne suke ja mata. Wani zaki ce zaki ga ba za ta iya faɗa ba saboda kunya, ta fara yin maɗigo. Wata da haka zaki ga ta shiga zinace zinace, tana zinace zinace saboda irin wannan yanayi.
Yanzu da yawa haka,
Saboda ya kamata mu gane cewa irin ire-iren wayannan abubuwa abu ne wanda duk duniya ba inda zaka faɗa. Ya kamata ma in an yi mu'amala na auratayya, miji ya tambayi mace ko ta gamsu ko bata gamsu ba, ko wani ya san irin matar. Wani lokacin kuma ya kamata mu sani cewa bacin rai yana cikin abin da yake taba a mu'amala na auratayya, ko kuma wani damuwa na rayuwa. Sannan a rashin koshi da abinci mai lafiya da damuwa dai yana sa abin da mace ba ta gamsuwa a wajen kwanciya. So wayannan abubuwan ya kamata mu duba tukunna kafin mu san menene.
Ya kamata.
Amma dai yawwa, mu dinga kulawa muna dubawa, domin rayuwar mu ne gabaki ɗaya, mu da mazan gabaki ɗaya rayuwar mu ne. Allah dai ya sa mu dace. Kuma ya ƙara mana haƙuri.
Amin ya Allah. So yanzu ita dai sai ta ƙara haƙuri kafin a nemi magani.
Ba haƙuri haka nake nufi ba. Ta nemo wanda za ta yi bayani a kansu, in dai ba shi da lafiya ne a nema magani. A nema masa magani, a yi bayani, ba wai shine na faɗa, ba wai renin wayo ba ne, ba kuma ta ya sa shi ya kasa ba ne, a'a. Duk duniya ba inda za, tunda ita ba za ta je ta yi zina ba, ba za ta je ta yi abin da zai saba Ubangiji ba, shine dai mai biya mata buƙata. To wataƙila kuma zaki samu wani lokacin bukatan su daban-daban ne.
Daban-daban.
Bukatan matar wataƙila ya fi ƙarfin namiji.
Ya fi ƙarfin nashi,
Akwai yadda haka dole a raba auren. Wani lokacin zaki ga macen, namijin ya fi ƙarfin matan, to in ya fi ƙarfin ta, kin ga namiji shi yana da zabi, zai aure wasu mata ya kawo.
Zai ƙara wani aure, Haka ne, haka ne.
Yawwa. So za ta yi daidai, wata mata tana iya ɗaukan namiji so ɗaya ma a sati ya yi mata, wata za ta ɗauka so ɗaya a sati biyu ya yi mata. To kin ga irin wannan yana da wasu mata, alhamdulillah, ko ba haka ba ne? To ita kuma fa, kin gane irin wannan abu, to sai akwai mafita, sai a nema mafita Yawwa, in da rashin lafiya ne a gyara, in kuma an ga abin gaskiya ya ci tura bayan da za a yi ne, to Sai su sai haƙura, gaskiyan al'amari wannan shine.
Yanda za a yi. Sai a haƙura. To masha Allah. Sai akwai tambaya na gaba wanda ta turo ko ya turo, yake cewa assalamu alaikum malama, Allah ubangiji ya ƙara taimakawa, gaskiya muna jin daɗin wannan shiri. Sannan in zai yiwu malama ta faɗakar da mu yadda ake hira tsakanin yadda mace za ta yi wa mijinta hira.
To alhamdulillahi, wannan program ɗinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare gaskiya yana nuna mana cewa mutane suna tare da mu, kuma kaman wani fanni muna warware matsalolin ma'aurata.
Sosai kuwa, Sosai,
To gaskiya al'amari idan kika ga wani irin wa'annan, zaki samu cewa hira ya bambanta. Ina gani kaman a previous programs ɗin da muka yi, na yi bayani a inda ya kamata mace ta yi wa ɗa namiji, miji ya kamata ya yi wa mace. To amma a mace yawanci ita ne namiji yake samun nutsuwa da ita. Zai fita neman abinci, zai ɗauko zafin kai a wurin neman wurin sana'ansa ko ofis ko wani guri, ko zai dawo daga tafiya, ko yana da wata cuta ko na waye, wanda idan ya zo ya samu matarsa zai zo ya samu nutsuwa. Wanda mun yi magana da dama, ya kamata mace idan kamar za ta yi kayan ɗaki ma, muka ce ta yi kalan da mijinta yake so, don wannan yana bashi nutsuwa.
Da ya fi so.
Sannan muka yi magana kaman idan mace ranta, mijinta ranta ya ɓaci, ta yi magana, ba wai kullum ba ne kace to kai haƙuri, to kai haƙuri. Ya kamata a cikin wannan abinci ma yana cikin abin da yake cewa ɗa namiji yayi haƙuri idan kika iya girki. To yana da taku ne, matakai ne daban-daban na hira da ɗa namiji. So tarin yawa mun yi magana kamar yadda ake da su handset ɗin nan. Mun yi magana kamar yadda za a zo namiji mai faɗa, mun yi magana duk irin wayannan mun faɗa wa masu kallon mu don su gane. To gaskiya mace ita namiji yake samun nutsuwa da ita. Tunda ko ita namiji yake samun nutsuwa da ita idan ya dawo, mace bai kamata tana da murya ɗaya ba, tana da murya ɗaya, muryar da zaki a kasuwa ko muryar da zaki da ƙawayenki, a ce muryar ne kike wa mijinki da shi, a'a.
Ya kamata daban ne.
Mace tana da murya da daban-daban, murya na musamman, murya na sanyaya zuciya, yawa muryar da zai kai aika zuciyarsa. Idan namiji yana zaune misali ya yi miki tsawa, ke ce kike, shi yasa muka ce mace ya kamata ta zama homemaker. Malamai sun zauna sun yi magana akan mace bai kamata tana da kaman degree, kaman fannin karatu tana da shi kawai guda ɗaya ba, a'a, ya kamata tana da fannoni daban-daban.
Daban-daban.
Kin ga wannan da kika faɗa na hiran, shi ma fanni ne na koya na musamman wanda ya mace ya kamata koya da za ta yi magana da mijinta.
Shi ma wato module ne na kanshi.
Module ne na kansa shi wannan hira tsakanin mace da miji module ne na kansa.
Kansa,
So idan kuma module ne na kansa, ya kamata ki sani ya tashi da safiya, kike tashin shi ma a bacci, ba ma kawai hira na falo ba, ya kike tashin shi a bacci. Wata zaki samu za ta yi wa mijinta jakulkuli a kafansa, za ta masa. Wata zaki samu za ta yi wa mijinta peck ne ta tashe shi, ko wata rana wata za ta je baki da baki ne da mijinta Ta tashe shi. Wata zaki samu za ta zo ta mishi magana ne a kunne, wata za ta sa mishi harshen ta ne a kunne ta tashe. Tashi daga bacci tukunna kenan. Idan namiji kika tashe shi da wannan hanya ce ta hira ta farko, kin tashe shi da wannan a cikin zuciyarsa. Ba ki zo in oho in ka baban wane, baban wane, kina ihu wani iri. To shi jikin dan adam da halittar da Allah subhanahu wataala ya dan mara, yadda kika tashe shi wani ya kama bacin rai kenan tun daga lokaci, ina za ku yi ku hira da shi?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Kin tashe shi da lokacin nan ki magana, an zo za ku gaisa da safe. Da wannan nake ba wa mata shawara, idan har miji ya zo, ki riƙa musabaha da mijinki. Ki koyi musabaha da mijinki kullum. Ya fito sallan asuba, salamu alaikum baban wani, ina kwanan mu, ina gajiya, hannun shi na jikinki, kaza kaza, kun saba. Kin ga wannan ya nuna miki jan shi kusa da ke, ya zaki kusa da ke. Kin ga hanya ne da hira. Ya dawo daga aiki misali, ko ba za ki iya runguman sa ba, za ki kai hannunki, salamu alaikum, kaza kaza, kika ba shi hannu kuka gaisa, ya aiki yau, ya kaza kaza, in kaya ne kika karɓa kika yi waye. To matuƙar an yi aure da farko baki saba irin wayannan ba, sai ya nesa da ke, za ki ga hiran ba a kusanta. Kin ga na yi magana tashin shi daga bacci, yanzu na yi magana yadda zaki riƙa gaisa da shi da safe. Wannan zai tashi. Idan namiji ne kin sani da safe idan yau kika saba mishi haka, zaki bashi hannu, ƴaƴansa duk za su bashi hannu. So wannan yana jan namiji kusa da ke. Kin ga idan ya dawo, wannan kawai zai je, ran da kika zo zai zo ya tafi baki bashi hannu ba, zai ce baki bashi hannu ba. A'a, kin samu. To Allah ya kiyaye, Allah subhanahu wataala ya ba da sa'a. Soyayyar nan da kika gani ko kowa da irin hiransa.
Yanda yake,
Yawwa, mun yi magana akan mazaje daban-daban a yadda ake jan su a hira. Wani shuru-shuru ne, wani mai faɗa ne, wani a'a baya son hayaniya, wani baya son kaza kaza. To abin da ya kamata ga ya mace, in ana so ki hira da mijinki, dole ki san yaya yake, ya yake kafin ki fara hira. Amma wa'annan su ne matakan hira. Wani ana hira ne a wurin abinci, yana so ki zauna a wurin. Wannan dan mun yi, yana so ki zauna a wurin yana cin abinci. Ba na manta wani ya kira ni daga UK akan wannan program din. Wallahi Malama Balki, I'm sorry to say, ya kira ni yana kuka da hawaye.
Allahu akbar.
Yana kuka da hawaye, tashin hankali gaskiya iri-iri a cikin matsalar da aka samu saboda yanayin yanda matarsa take yi, kaman rayuwar a wargaje. Kaman rayuwar a wargaje ce. Na yi maganan da yake ɗaga masa hankali, wanda shi gaskiya bai san wannan ba a rayuwa, bai san wannan ba, abin ya dame shi sosai. So gaskiya muna jan hankalin mata, ya kamata program ɗin nan dai mu gudu tare ne mu tsira tare, kuma yi wa kai ne.
Tsira tare sosai. Haka ne.
Duk abin da muka yi zai zauna ne a mizanin mu. Ya kamata mu nema salo na faranta wa maza rai, kuma mazan su nema salo na faranta wa mata rai.
Rai. Faranta,
Wannan abun a mizanin mu zai haura. Gaskiya saboda haka matakan hira, matakan kina farawa ne tun daga ɗaki har ki fito waje, har yanayin kitchen, har yanayin presentation ɗinki da waye da danginsa inda suke murna da ke suke waye waye.
Sosai kuwa.
Idan abubuwansa sun damu ya faru da su, kina nuna damuwa, to haka zaki shiga ran mijinki da zaki hira. Ba za ki zo kina wulaƙanta masa dangi kice zaki hira da shi ki zauna lafiya ba, ƙarya ne.
Ina.
Ba za ki zo ya abokanansa ki wulaƙanta su ba, za ki zo kayan aikinsa da Yawwa.
Ko rabin hiran duk gulma ne.
Bayan haka, akwai wacce na sani ya ɗauko matarsa ne ya kawo, kwananta 2 a gidana. Ya kawo ta, ana kawo ya ta zo ta zauna. Amma alhamdulillah irin wayannan muna warwarewa. Za ki ga za a zo a warware, a samu a fahimci juna, a samu. To alhamdulillah, ni dai ina godiya wa Allah subhanahu wataala, tunda at least ko ba komi program ɗin ya sa ma'aurata suna fahimtar juna sosai.
Sosai, suna Haka.
Ya wuce yadda kike tunani, Hajiya Bilki, gaskiya alhamdulillah mun gode wa Allah.
To masha Allah.
To wannan shine dai gaskiya.
To, Malama, sai ga wata tambaya kuma ta ce, salam, tambaya na anan shine, don Allah na aure mijina bai sake ni ba.
Na'am. Na'am.
Na sake yin wani auren har muka haifi yara guda uku. Mijin ya rasu, ina so na koma gidan tsohon mijina. Zan sake ɗaura aure ne? Don Allah ku taimaka mini.
To, yanzu kin gane abin da muke cewa kulli yaumin kar mu yi abu sai da ilimi.
Ilimi, haka.
Madalla. Yanzu dai wannan dai in dai har tana da iyaye, tana da iyaye, na gani kaman ba za ta yi au, tana da iyaye, tana da waliyai, ba za ta yi wannan auren ba.
Gaskiya dai kam.
To wani lokacin ba za mu ga laifin waliyan ba su ma.
Haka.
Idan ita ce mai hailar, za ta iya yin ƙarya ta ce ta yi haila uku, ta yi jini uku, babu yadda za a yi da ita, za a ɗauka ta gama ne. Hailan ya mace ya bambanta, wata ta sai bayan shekara shekara take yi, wata bayan wata shida shida, wata bayan watanni 4, wata ko a wata 2 za ta yi haila uku, za ta yi jini uku, a wata 2 za ta yi jini uku. To kin ga wannan ta gama iddanta da wuri. Ke wanda wannan matsalar mun sani dai, idan mun ce idda ana maganan jini uku ne.
Haka.
Jini uku shi ake nufi da idda, haka ne? Idan muka sani cewa yanzu abin duniya ne ya dame ta, za ta koma gidan mijinta na dama, ai auren bai mutu ba. Hajiya Bilki, already dama wannan miji nata na farko aurensa yana wuyanta. Aure bai mutu ba, Hajiya Bilki, aure yana wuyan, aure yana wuyan, yana wuyanta.
Ta sake wani akan aure.
Ta yi aure akan Ta je ta haifi 'ya, wannan 'ya'yan ana kiransu 'ya'yan shubha.
'Ya'yan shubha ake kiransu, suna hanging in between. Shi wannan mutumin ai bai sani ba, haka ne? So 'ya'ya ne, ubansu ne.
To wanne ne? Okay, wancan ubansu.
Yes, ubansu ne. Ita ne mai matsala. 'Ya'ya ne suna hanging, ana kiransu 'ya'yan shubha. Kuma malamai abin da suka yi la'akari shine malamai sun ce za su yi gado yaran. Za su gado wancan ɗin kenan, kin gani ko? So dama aurenta da wannan bai mutu ba, so mijinta ne. Sai dai ta zo ta yi bayani a san inda za a dora. In ya yadda zai ci gaba da aure da ita to. Amma dai wannan shine matsalar, shine matsala, ma aurenta bai mutu ba, aurenta bai mutu ba, ta yi aure ne Wallahu ta'ala alam.
akan aure.
Amma kuma ina jan hankalinta gaskiya ta zauna da iyayenta ko ta je ta nemi malamai da za a zauna da ita a yi mata bayani saboda ta fahimta. Amma dai gaskiya aurenta bai mutu ba, kuma wancan 'ya'yan suna matsayin 'ya'yan shuba. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Masha Allah. Akwai tambayoyi wanda yawancin sukan zo masu kama guda ɗaya.
Na'am.
Shi yasa sai nake ga na haɗa su waje guda. Bayanin kuwa shine akan cutar sanyi. Ana yawan samun tambayoyi a kai wannan cuta sanyi, kuma yadda yake shiga cikin mu'amalan auratayya da kuma yadda mata suke fama da ita. To malama, da za ki mana ƙarin bayani akan wannan al'amari na cuta sanyi. Shi cutar sanyin nan kan mecece ita?
To alhamdulillah. Cutar sanyi, idan an ambaci cutar sanyi, ita ce dai wannan infection ɗin da ake magana, kalma ɗaya ce ita a turanci. To ita kuma sanyi ya akwai watan sexual transmitted disease kaman STD nan da ake magana, shi ma cutar sanyi ne. Abu na biyu akwai candidiasis na bakin al'aura na ya mace. Akwai wanda ake kira wanda su kaikayin gaban nan. Wannan kaikayin gaba da ake magana, shi kaikayin gaban nan yana iya fitar da farin ruwa.
Haka.
Wani zaki ga kaikayin haka kawai yake yi, wani zai fitar da farin ruwa, wani zai fitar da yellow ruwa, wani ruwan yana zama kaman pinkish haka, wani ruwan zaki gan shi har kaman wata light koriya koriya haka yana nan. Wani yana warin kwai, rubabban kwai.
Kai.
Wani zaki ga yana warin albasa, yana warin albasa. Wani zaki dinga gani haka idan aka zo sai ki ja warin wani iri haka yana fita. To a jikin ya mace, halittar da Allah subhanahu wataala ya yi wa ya mace, akwai abin da ake kira Doderlein bacilli a mahaifan ya mace. Shi wannan Doderlein bacilli din su suke producing lactic acid. Lactic acid ɗin ba komai bane, su ne kamar sojojin gaban ya mace wanda yake cikin flora. Ita ya mace gabanta a haɗe yake, ana buƙatar ta da wani abu guda uku. Guda uku. Wata wannan abu shine ana buƙatar ta da ni'ima, ana buƙatar ta da ɗumi, kuma da tsukewa. Wannan shine ta zama cikakken ya mace. To shi wannan ciwo na sanyi idan ya kama mace, akwai abin da ake kira kamar PID wanda yake fita da ruwan, shine pelvic inflammatory disease, yake fita da ruwan. Sannan akwai wanda yake kama hanyar fitsari, UTI, urinary tract infection. Sannan idan ya zo ya yi ƙarfi ya yi yawa, sai ya zo zama wani abin da ake kiran shi cystitis. So wannan cystitis idan ya zo ya zama, sannan akwai wanda yake kama hanyar jini, ana kiran shi yeast infection. To wayannan alamomin sa, Hajiya Bilki, tun da dai tambaya ne aka yi, na ga mutane sun damu.
Sun da sosai, akwai tambayoyi
To a cikin wayannan tambayoyi da aka yi, gaskiyan al'amari zaki samu wata jininta da ƙarfi. Tunda blood group da genotype ɗin mutane, ya hanyoyin jinin mutane daban-daban ya bambanta.
Ya
To a cikin wannan yanayi zaki samu ita wata macen ba za ta yi kaikayi ba, ba za ta yi kuma, amma ciwon na jikinta. Idan mijinta suna da mata da yawa, idan mijinta ya sadu da ita zai ɗauki ciwon zai sa wa sauran mata, kuma zai zaga sauran mata zai sassa musu, zai zaga sauran matan shi zai sa musu. Shi yasa idan ciwon ya kama dole a yi jinya, ko kana ji ko baka ji dole ka yi jinya. Yanzu kamar misali ciwo ne na HIV, zaki samu kamar wasu ana cewa basu da shi, amma idan suka yi aure za su iya samun mutum su, amma baya nuna a jikinsu.
Baya nuna, yanayin jininsu.
Tabbas baya nuna a jikinsu. Yanayin jininsu.
Haka.
Kin gane irin wannan? To yanzu a haka ai wannan yanayin da ake da shi, wani zaki samu har warin baki yana sawa. Shi cutar sanyi idan yawa zaki ga yana sa warin baki. Shi ko yanda yake ɗa namiji, al'aurarsa zaki gani ko tun yana nan da ɗan girmansa, sai zo ya fara raguwa, ya fara raguwa, ya fara rashin ƙarfi kwata-kwata, ya fara rashin ƙarfi. Tun yana jin sha'awa sai ki gani ko sha'awar ta ɗauke kwata-kwata, sai ki ga namiji yayi wata 2, wata 3, wallahi ba zina yake yi ba, amma baya iya mu'amala da iyalinsa.
Iyalansa,
Kin gane wannan? Ba iya mu'amala da iyalinsa. Sai a zo ita kuma macen sai ya buɗa ta. Na faɗa miki da ingancin ya mace abu uku ne: ni'ima, tsukewa da ɗumi. Kin gane? To sai a zo a wannan yanayin sai ki ga ta zo ta buɗu. Bayan ta buɗu da wannan, shi yasa mata da yawa suna yawon biye-biyen magunguna na sanya wannan maganin matsi, maganin matsi.
Magani haka.
To idan mace ya kamata tana da matsi, matsinta na halitta. Abin da yake kawo irin wannan yawanci zaki ga ana neman abin tsarki barkatai da ba a san menene ba. Abu na biyu, wayannan sanye-sanyen abubuwan da ake sawa. Abu na uku, abinci da muke sanyawa, abinci da ake ci da ba a san wani irin abinci ake ci da ya kamata mutum a ci ba.
A ci ba,
Wannan abinci.
Abin da ya biyo baya shine zaki samu za a zo yawan tsarki da mata suna tsarki da ruwan sanyi. Tsarki da ruwan sanyi nan, sa'annan bayan mu'amala namiji ma bai kamata ya tsarki da ruwan sanyi ba. Ya kamata shi ɗa namiji ya yi tsarki shi ma da ruwan ɗumi ne. Wannan ruwan ɗumi shi ma yana ƙara masa inganci, shi ɗa namijin karan kansa. Sa'annan akwai abubuwan da suke ƙara zafantaka wa ma'aurata da zai zama so suna da wannan zafantaka wa mace da ɗa namijin duka. Wanda duk wayannan bamu sani ba, duk wayannan bamu sani ba. Hanya ne na kamuwan Cutan sanyi.
cutan sanyi.
Na kamar ana nuna
Lokaci ba, amma za mu ci gaba kan, domin wannan darasi ne da muke yawan samun tambayoyi, wanda idan aka yi tambaya ɗaya, biyu, za ki ga ta ukun sai an kawo tambaya akan wannan abun. So idan Allah Ubangiji ya sake haɗa mu wani sati, za mu ci gaba a kan wannan shiri namu na tambayoyi na shirin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. So alhamdulillah, muna godiya ga Allah Ubangiji da ya bamu ikon kawo ƙarshen wannan shiri na wannan sati. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku aiko tambayoyinku a cikin YouTube channel ɗinmu ƙarƙashi, ku danna, domin kuwa muna karanta, muna bibiyan abin da kuke yi, kuma za a ansa muku insha Allah. A daidai wannan lokaci nake mana fatan alkhairi. Ina godiya malama da Allah Ubangiji ya ƙara sada mu. Sai idan Allah ya kai mu wani sati, ni Bilkisu Abubakar Sambo wanda nake jagoranta wannan shiri nake cewa ma'assalam.